Kibiyar Ajali, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Hotel Nikosiya. Bluetooth ne a kunnen sai ya haɗa hannuwansa waje ɗaya yana ɗan bubbuga su. Magana yake a hankali cikin natsuwa. Wai na gane, no, it's okay, go ahead. Wai dole sai da yadda na to approved. Waziri, na baka wuka da nama. Yawwa, jiya na yi mafarkin mun kusa haɗuwa da shi fa. A a a, kasa furta sunan yayi, gashi yana jin sunan a zuciyarsa amma labbansa sun gaza furta ba. Yayyayi ya kasa, kawai ya katsa wayar yana mai dafa kansa. Ji yayi wani irin yanayi na nema kama shi. Alhassan ya kira a waya, ringing biyu ya ɗauka. Yawwa Alhassan, na ce a fara ginin nan, zanen farkon nan yayi, su fara ba tsayawa please. Kit ya katsa kiran. Gallery din iPad din sai ya shiga, zanen wani gidan bene ne ya shiga ya kalla yana murmushi. Ginin benen za a fara yin sa ne a gefen sashen sa daga baya. Gida ne wanda ya barwa kansa da Alhassan amanar yanzu, sai an gama shi tas sannan zai sa a mai da Khadija cikin sa. Murmushi yana tuno sanda ya fara ganin ta a wajen sauka, bai sake mata gani na biyu ba har yanzu da take a matsayin matarsa. So yake ji ko da muryar ta ne, amma izzar sarauta ta hana shi. Ya tsotsa ƙasar leɓensa yana hasaso kyakkyawar fuskar ta. Jingina yi a jikin kujerar sofar da yake, a hankali yake furta, "Your Majesty, it is time, Your Majesty, Your Majesty, Your Majesty." Firgigiti tashi daga duniyar tunanin Khadija ta yi tafi kallon baturen yayi, wanda escort ɗinsa ne na wajen taron da za a tafi. "Pardon," cewar Sarki Sulaiman yana sake haɗa rai tamkar ba shi ne ya lula duniyar tunanin mace ba. "I said it is time to reach. My bat leads the way." Ficewa suka yi suna gaba yana biye da su baya cikin kayan sarauta da rawaninsa mai kunne biyu. Designer shirt ɗin da ke idanuwansa ya sake amsar kayan. Matashin sarki mai jini a jika. Masarautar Bullo, fadar mai martaba Sarki Ibrahim Hashimu. Shin Fulani, da sanin mai gidanki kika zo nan? Cewar Sarki Ibrahim, mahaifin Gimbiya Shahida. Baffa, na kira shi sau ba adadi ba ta shiga. Na gaji da wulakancin da yake amma Baffa, a ce zai yi aure amma ban sani ba. Gimbiya Shahida ta ƙara fada tana kecewa da kukan makirci. Ya isa, bar kuka, ni na san Salman bai sai tsallake karan da su Galadima suka ijiye ba, sai dai idan wata kullalliyar aka shirya. Baffa, su ma wai a cewar su Gimbiya na ji wa diyarsa ta ce ko shi Galadiman bai sani ba. Sannan ko cirowan bai sani ba shi ma. A taƙaice dai Baffa, ba wanda ya san da auren da ya yi. Sai dai idan Sa'adatu ce mahaifiyarsa. Itan da ko kallo bata ishe shi ba, kai akwai kullalliya dai. Ko ni Baffa ce ne, sai dai idan ita yarinyar ce ta yi asiri, domin Salman ko kallon mutane ba su ishe shi ba. Kuma Baffa, yan riko ce fa, ashe ba shi ne mahaifinta ba. Eh, haka da ji labari da na sa aka mun bincike. Ki yi haƙuri, mu dai burinmu baya kasa ƙarasa ya sakamakon yadda matarsa ta shigo tana baza kamshi sai rausaya take. An girma ba a san an girma ba. Yar baffanta, ashe kina nan, cewar Gimbiya Asma'u, matar Sarki Ibrahim ta farko, mahaifiyarsa Gimbiya Shahida. Ina nan Hajiya, ran kai da dai afuwan, zan ɗau Fulani na yan wasu mintuna, akwai masu jira a waje, su maga takarda da shamaki da dokaje. Na ga jakadiya ya ruwayya sai tare tare, na san dai ba don ta tsare ka da surutu ba ai da kana tare da su. Fulani, tashi mu je, Allah ya kara maka lafiya, bari mu je. Bakin Sarki Ibrahim a hangama suka fice, sai murmushi yake kamar sabon taɓi. Sashin Turu babba. Gimbiya Asma'u suna koma, Gimbiya Shahida ta zube a kujera tana yamutsa fuska. Shikenan na zama kaskantacciya kenan Hajiya, shikenan na zama bani da gata kenan Hajiya. Kuna da har Salman ya ƙara aure bayan alƙawarin da kika yi min na daga ni ba ƙari. Kwata-kwata shekara na nawa da auren namu, amma har ya ƙara aure. Ya isa haka Fulani, ki bi komai a sannu, ta ƙarƙashin ƙasa za mu bi, yadda ta shigo haka za ta fita da gundume man sharri mako. Ba za ta koma gidansa ba sai da tabo. Malam na gangare ya tabbatar min da hakan, ba za ki koma ba sai da bama baman harka. A haye Hajjaji ta karaf suka tafa suna shewa. Kin ce plan 1 ɗin ku yayi har kin ganta da mask ko? Yi Hajjaji, amma fa kyawunta ya tsorata na shegir, akwai wayar gashi da jiki mai kyau. To ba yar talakawa ba ce da na raina kaina. Habawa, ai wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Ita ɗin banza, yadda ta shigo da tsummo karan kayanta da jikinta haka za ta fita da shi da ƙwanƙwalelan tabowa kuwa. Hajjaju na shi sa yake sake shiga Can cikin zuciyata ta gaban goshin Babba. An buɗa an buga da ke an barkin ya za su yi da ke farin wata sha kallo Hajjaju na ke daɗe ki karko. Ko me za su yi kitsa miki ki bar su a haka, ku yi ta tafiya a haka maga gudun ruwan su. Ai dama bana nuna komai, ko me suka ce yi nake yau sai da kwantar da kai. Ina Sa'adatan kuma? Oho mata wallahi, tana sashin ta a yashi. Dariya suka shiga babbakawa a tare tamkar masu taɓin hankali, suna yi suna shirya surƙullen da Shahida za ta tafi da su masarautar Basannabas, wanda gaba ɗaya duk na kauce hanya ne. Haka bokan nasu ya zo shi ma da tulin layoyi, kowace laya da allura a jikinta guda 99 da barkono tsidugu guda bakwai, an rubuta sunayen Khadija akai. Ta ƙona kowanne guda ɗaya sau bakwai, kowanne da ranarsa da sauran abubuwan kauce hanya da ba za su lissafa ba. Masarautar Basannabas. Shi ko Sarki Salman yana ɗaki ya rasa abin da yake mishi daɗi, jikinsa ya zafi rai kamar wanda ake gasawa cikin oven haka yake ji. Manyan rigunan da ya sa ba su ishe shi ba, ya ƙara da barguna a jikinsa, nan ma bai ji sassauci ba sai ƙarin zafin da yake ji. Wani irin kuka ya sake mai cike da rauni, saboda Allah kaɗai ya san yadda yake ji a jikin nasa. Kukan da tsuntsaye yake yi a saman ɗakin koji yake kamar yana tsakiyar mai daji. Ƙarar ta yi masa yawa sai riƙe kai yake yana juyi akan gadon, bakinsa yana rawa ga kuka mai sauti da yake yi yana cewa, "Wayyo Allah na, wayyo Allah, ka tausaya min, wuta jikina za ta kona ni, wayyo ni." Magana yake yi tamkar yana yi da wani abu kusa da shi. Sai faman nishi yake yana juye-juye har dare yayi bai fito ba. Hakan ne ya dan bawa rakarunsa na ƙofa mamaki. An yi magariba bai fito ba, ga isha'i an yi still ba su ji ko da motsin shi ba. Sai suka fara tuhumar kansu, anya kuwa lafiya sarki bai fito ba? Tunda suke da shi ba su taba ganin yayi haka ba. Ko ciwo yake yi yana ƙoƙarin yin sallah, amma yau shiru. Kasa shiga suka yi saboda tsoron kar wani abu ya same shi. Sai ɗaya daga cikin masu tsaron ƙofar ya tafi ya sanar wa Waziri. Kusan a tare suka isa sashin nashi. Waziri da Shamaki suka shiga suna miƙa gaisuwa gare shi. Babu kowa a ciki, amma kan gadon an cibga barguna. Waziri ya sa hannu ya ɗan ɗaga bargunan, kawai suka gan shi sai rawar sanyi yake yi. "Subhanallah, Allah ya ƙara maka lafiya, baka da lafiya ne?" Sarki Salman ya kasa komai bare ya yi masa alama. Waziri ya kalli Shamaki cike da tashin hankali ya ce, "Ai maza a kirawo likita ya zo ya duba shi." Kai arziki kashi, kafin ka ce kwabo sai ga likita da kayan aikin shi ya shiga duba shi ta hanyar yi masa gwaje-gwaje, amma babu abin da ya gani. Sai dai ya yi masa allura wacce za ta ɗauke masa zazzaɓin. A lokacin ɗaya daga cikin fadawan Sarki Salman ya yi sallama daga nesa ya ce da su, "Gwaggo Hajara, wato gwaggonta faɗa, ta zo tana so a yi mata iso ciki." Ba ƙaramin mamaki suka yi da jin zuwanta, suka fara tambayar kansu me ta zo yi a daren nan, sai dai babu mai ba su amsa, dole sai ta shigo sun ji daga bakinta. Sanya idanuwanta da gilashin ƙara gani, medical glasses irin brown ɗin nan na tsofaffi. Su Waziri suka gaishe ta cikin girmamawa. Ta kalli kan gadon ta ga Salman kwance kamar mata ce. Ta ƙarasa gurin tare da dafa goshin shi, ta ji zafi. "Subhanallah, me yake damun sa haka?" "Wallahi goggo ta faɗa, mu ma zuwa akai aka ce mana ba a ji motsin shi ba, shine muka zo sai muka tarar da shi cikin wannan yanayin. Ikon Allah, mun yi waya da shi ya ce yana son gani na, dan Allah na taimaka na zo. Shine ina idar da isha ina sa direba ya kawo ni, ashe zan zo akan gaba na tarar ba shi da lafiya." Sai suka ga yayi wata irin zabura tare da wanka tarar da bargunan jikin shi, yana ta wani irin kuka mara daɗin ji. Gwaggo ta kalle shi sosai, ta ji a jikinta cewa tabbas Salman baya cikin hayyacinsa, ko ma menene aikata mishi ake yi har yanzu. Su kuma su Waziri suna ta famar rirrike shi. Dr. Naufal yana ƙoƙarin zuƙo allurar bacci don ya yi masa ko za a samu sassaucin kukan nasa da kuma yunƙurin tashi da yake yi. "Ina matarsa da kuma amaryar da aka ce yayi?" Waziri ya gaya mata cewa ila suna sashensa, amma ba shi da tabbas tun da bai sa an bincika ba, tun dai ɗazu da aka tabbatar masa kowace tana ɓangaren ta. "Allah baka lafiya Salmanu, Allah yi maka maganin duk wani mai son ganin bayan ka ɓoye ko a fili." Daga haka ta zauna a gefen shi tana ta yi masa addu'a tana tofa masa, amma maimakon sauƙi sai ya zama na tamkar tofin ƙara masa wani wutar yake. Goggo ta gane hakan ne ganin idan ta karanta Ayatul Kursi ta tofa masa sai ya ƙara gigica yana dukan suwan bai. "Ko zan samu alfarmar ganin matansa goggo yanzu?" cewar Waziri cikin sanyin jiki, da alama ba a son su zo su gan shi a haka. Mata ne za su iya gigicewa. Ni kafin na koma can gidana ina son ganin su, ba matansa ba ne, suna da haƙƙi su ji halin da mijinsu yake ciki. So Waziri suka yi shiru, ba su saka an je kiransu ba, kuma ba su ce wa gogo komai ba, sai da kanta ta fito za ta sa a kira mata jakadiya.
Sai ga ta ta taho cikin sauri daga gurin su Gimbiya Jalila take. Dama tun da ta ga zuwan Gwaggo ta faɗa ta yi saurin zuwa ta sanar da su, shine suka turo ta don ta ji abin da ya kawo ta, ko da ko ba komai ba. Ko amsa gaisuwar ta bata yi ba, ta ce ta je sashen uwar gida da amarya ta kira wasu, tana son ganin su. Jakadiya ta tafi tana mamakin wannan kiran na lokaci ɗaya. Shahida ta fara zuwa ta sanarwa, daman jiran kiran shi take yi ta ji shiru, hakan yasa tana jin kiran ta yi saurin tashi ta je wannan ɗakin ta sanya wani kwalli da aka bata dan so ake yi su haɗa ido da shi, sannan ta je ta ɗauki alkyabbarta ta yo waje. Hadimanta suka biyo bayanta cike da girmama Khadija. Ni ko ina zaune a cikin bayan nawa suna ta bani labari wai ba su taɓa ganin matar sarki tana hulɗa da bayanta kamar wasu ƴan uwa ba iri na. Ina ta murmushi, ba su sani babu abin da na sani a game da sarauta ba, don haka za su ga sabanin sauran da ni. Jakadiya ta yi sallama, na ce ta shigo. Ɗaya daga cikin bayan nawa ta kuma ɗaga murya wajen iso da na ce ta shigo, tana sun koyar da kai tare da gaishe ni, tana jinjina min, ta kara ce Allah ya taimaki amarya, farin wata sha kallo sarkin mu, Allah ya taimake ki, turo ni akai na sanar da ke cewa Goggo ta fada tana son ganin ki a cikin sashin mai martaba, Allah ya kara miki lafiya. Ras ƙirji na buga jin an ce sashin mai martaba, ni ko na shiga uku, me zai kai ni gurin sani jiji? Kafin na samu amsa jakadiya ta kuma magana, Allah ya taimaki farin cikin mai martaba, ta ce yanzu ko kuma ni ta ce miki? Tabbas ranke daɗe, domin ke da uwar gida ta ce a kira yanzu haka na baro Gimbiya ta shirya zuwa can ɗin, saura ke yanzu. Wayyo Allah na, ni kam na shiga akwai Allah ba na son mutumin can bare har mu haɗu. Tashin hankali ya bayyana a gare ni, jiki na fara girma, ga ni tsoro da ya ɗarar min lokaci ɗaya. Amma da na tana ta ce Shahida ta tafi, sai na fara ƙoƙarin tashi dan kar su ce bani da kunya ko tarbiyya. Ana kira na na ki zuwa, da yake tsoron ɗakin nawa nake yi, sai na ce da ɗaya a cikin masu yi min hidima ta je ta ɗauko min hijabi na, yana kan gado. Jin na ce hijabi sa jakadiya yi magana, Allah ya taimaki amarya mai martaba, ki haƙuri, zan ɗan yi katsalandan a cikin rayuwarki, amma dai zai fi kyau ki sa alkyabba, Allah ya ƙara miki lafiya. Har shi kama ni saboda kai an ce na je sashen shi shine za a wance sai da alkyabba, amma dan kar su dinga ganin gidadanci na sai na ce to. Na tashi na bayan ta dan kar ta fito, cike da tsoro na ce ta tsaya. Na buɗe durowa na ɗauko guda ɗaya na sa, duk da haka sai da na yafa bel a kaina saboda ba zan ɗora hular alkyabbar ba. Muka taso su ma bayina suka take min baya, hakan ya sa na ji wani gingirin gim, sai dai ban hana su ba don ba na son tsayawa sa in sa da su. Wannan ne karo na farko da na fito daga sashi na turan da aka kawo ne, duk da dare ne, amma hasken da ya zagaye ko ina a masarautar sai ka rantse rana ce. Gashi kowa harkar gabansa yake yi tamkar ba rana ba, tamkar ba dare ba. Sai dai kuma maimakon fara tafiya ɗaya biyu sai kawai na ga tamkar an wuce ta kusa da idona. Da rantsa idona bayan na tsaya cak ina karanto addu'a da ƙyar, Allah ya taimake ki, in ce ko dai lafiya. Na kasa yi mata magana sai ƙoƙarin daga kafana da nake, amma na kasa. Kafin ka ce menene tuni na yi wata irin faɗuwa. Kai da ka gani ka san ture ni akai don ko motsi ba na iyawa. Hankalin sa ya mungunta shi tun kafin idanuwan mutane ya kuma suka taimaka suka maida ni cikin sashi na, suna faman yi min fifita. Jakadiya kuma ta ruga da gudu ta nufi wajen Goggo ta faɗa. Lokacin Gimbiya Shahida har ta je, sai dai suna falo, shi bata kai ga shiga ciki gurin Sarki Salman din ba. Allah ya taimaki ta fada ya ja da ranki, uwar kowa ina take, Allah ya baki nasara. Bayan mun fito da dan zuwa kiran ki sai kuma aka samu matsala, Allah ya taimake ki, gani kawai muka yi ta faɗi, yanzu haka mun mai da ita zuwa sashin ta. Wannan wani irin masifa ne, cewar Goggo ta fada cikin matuƙar mamaki. Aranta tana son gano waɗannan dalilan, tabbas ta san akwai matsaloli a cikin masarautar nan. An raba sarkin kan shi da mahaifiyar shi, an shiga tsakanin shi da duk wani farin cikin sa. Da alama ita ma amaryar nan so ake a shiga tsakanin su. Dama ɗazu a wayar da suka yi ta je yana tambayar ta waye Khadija a gare shi. Aiko idan dai tsakanin su za a shiga ba za ta bari ba, daman tana son ta ga ranar da Allah zai sa Salman ya yi aure, gashi kuma yayi, dan haka ba za ta bari a wargaza shi ba sai inda ƙarfin da ya ƙare. Ta miƙe tsaye tare da kallon Shahida, daman ta tsani yarinyar nan saboda ba ta da kunya ko misƙala zarra. Mai martaba ba shi da lafiya, yana a hannun Allah, ya rage na haƙuri masa addu'a. Idan kuna buƙatar zama da shi don ku ci gaba da mulki, idan kuma ya gundure ku to ku zuba mishi ido, ni na tafi. Tana kaiwa nan ta gaba abinta tana sanar ta faɗa haka, ta san Shahida tana son mulkin Sarki Salman, dan ta san idan ya mutu to dole ta koma bullo.
Gashi dama babu ɗabare kuma a hankalin Gimbiya Shahida ko ya tashi matuƙa. Ta nufi master bedroom ɗin, sai ta ga mijin nata kwance tamkar wani matacce din, a tunaninta ma ya riga ya mutu. Gaya mata ne kawai Goggo ta fada bata yi ba. Wani ihu ta saki tare da ɗora hannu aka tana kuka tana ta shiga uku ta lalace. Sai da Waziri ya dakatar da shi, sai da mata bai mata ba, sai dai yana cikin wani hali. Don sai firgita yake. Sannan ne hankalinta ya kwanta, ta dinga tunanin ko dai aikin su ne yayi masa yawa har yake neman rasa rayuwarsa. Idan har Salman ya mutu, ai ta shiga uku, ba ta da sauran wani amfani a duniyar nan. Gogo ta fara ko kai tsaye ta sa aka raka ta sashin da ta tarar da ita a takure jikin kujera, tana nuna musu wani guri daban tana cewa, "Ga su nan, wallahi ga su suna min dariya, za su kashe ni." Shigar gogon kuwa ta ɗago ta kalle ta, da gudu ta tashi ta nufi jikinta tare da kankame ta tana ta, "Ki taimaka min mama, kar su kashe ni, dan Allah ki tausaya min, ki fitar da ni daga gidan nan, bana so, bana so." Gogo ta fara taso shiga sashin Gimbiya Sa'adatu, amma ganin yanayi na yasa ta ce su kai ni motar ta da direba ke jiran fitowar ta. Bata tafi da kowa ba daga ni sai ita, ko kayana bata ɗauka ba, ta tafi da ni zuwa gidanta. Tun a hanya take tofa min addu'a, ni kuma tun da muka fito daga masarautar na jina dawo cikin hayyaci na, kaina akan cinyar ta sai faman shafa min kai take yi. Duk da ban san ko wace ce ba, sai na ji hankali na ya nutsu da ita. Karatun da take ta faman yi min yana sa ni natsuwa, wanda ya shirya wanda na yi shi saboda rashin nutsuwar zuciya da bani da ita. Muna zuwa aka buɗe gate. Shi ma gidan tsarin na sarauta ne, sai dai bai kai girman sarauta ba. Direba yayi bakin, nan da nan wasu mata masu kaya iri ɗaya su huɗu suka iso inda muka tsaya, suka buɗe mana mota. Tana riƙe da ni ta ce, "Fito da bismillah Khadija." Na yi kamar yadda ta umarci ni, muka sako, sannan suka rufe motar suna bin mu a baya. Kamar dai yadda ake yi a can gidan sarautar da na baro. Babu laifi gaskiya, katon gida ne muka shiga, wani katon falo wanda ya gaji da haɗuwa. Kai baka ce tsohuwa ba ce a cikin gidan saboda yadda aka ƙawata shi da abubuwan zamani. Wani na samu na zauna, ita kuma ta shiga wani ɗaki. Bata daɗe ba sai ga ta da wata sun dawo falon. Goggo ta fadan ta ce min, "Ga yar uwa nan na yi miki, yar auta ta ce, sunanta Maryama, ta yi aure tsawon shekara 9, Allah yi wa mijin rasuwa. Bayan ta gama idda ta dawo nan, shekaru 2 kenan. Yaron ta biyu, Aliyu Haidar da Aisha Humaira, suna ɗaki sun yi bacci." Daga ni har ita kallon juna muka kafin ta mai da kallon gurin Goggo ta ce, "Goggo, wace ce wannan ɗin?" Sai da ta je ta zauna akan shimfiɗar ta musamman, sannan ta janyo ruwa ta sha, ta ce, "Wannan da kike gani gimbiya ce, bari na yi miki gwari-gwari, ita ce amarya mai martaba. Na ɗauko ta ne saboda wasu dalilai." Da sauri Maryamu ta kuma kallo na tana faman sakin murmushi, da alama ta ji daɗi da na kasance matar Sarki Salman. Sai kai na ga ta durƙusa a gabana tana gaishe ni, saurin riƙo hannunta ina girgiza kaina. "Ki tashi dan Allah Adda Maryamu, girman ki ne ai gimbiya, Allah ya riga da ya baki. Na ji daɗi gaskiya, kuma ina ɗaya daga cikin masu auren nan da mai martaba ya ƙaru. Allah ya ja da zamanin ki gimbiya." Ni duk sai ta sa ni jin nauyin ta, gefe guda kuma haushi na ji da take murna na aure shi. "Ki raka ta ta yi wanka, a samu sababbin kayan bacci a ba da ta sa kafin gobe, ki je ki samu mata wasu da za ta dinga amfani da su." "To gogo, ai ni kin gama min komai wallahi da kika zo da ita nan. Bismillah gimbiya, mu shiga cikin ɗakin." Sai da ta kama hannu na sannan muka tafi. Bayan ta nuna min ban ɗakin ta ce na shiga, a bakin ƙofar an rubuta addu'ar shiga. Hakan ya sa na yi nema, don a can gidan da na baro ko niyyar yi na zo yi sai na ji an goge min na kasa yi, sai dai na shiga a haka. Wanka na yi sosai, daga nan na yi alwala, na yi addu'ar fitowa, wacce ita ma ga ta an sakale a saman ƙofar. Bayan na fito ne na ga ta ijiye min komai sabo, sai dai ban da bura. Na ɗan kalle ta na ce ta bani fat idan akwai. Ta tashi ta ɗauko min leda guda, na ɗauka tare da komawa bathroom ɗin na sa na kuma fitowa. Mayuka masu kyau ta bayan na shafa, na sa wandon baccin, na tsaya ina faman raba ido. Ba na iya kwanciya sai da Hafiz ko ma bura ɗin. Kamar ta gane ta juyo ta kalle ni tana murmushi ta ce, "Habaran ke daɗe, ko a baya kina bacci da bura, yanzu kam ya kamata ki ajiye su a gefe, sa rigar kai, an fi son a dinga kwana a haka ki in ji likitoci." Ban iya masa musu ba, haka na sa rigar da hulata. Nuna min gado ta ce na kwanta, nan ta fara bani labarai. Gaskiya wahayi ce Adda Maryama, dan a daren sai da ta sa na saki jiki da ita muka shiga hira. Kamar dama mun daɗe da sanin juna. Goggo ta fada ta aiko aka kawo min wani ruwa, ta ce na sha, sannan kuma na shafa jikina. Ni kamar yadda ta ce. Daga nan kuma muka ci gaba sai da dare yi sosai sannan muka yi bacci. Ba ƙaramin daɗi na ji ba ranar, kuma ban tsorata ba, lafiya lau na yi bacci na tashi. Washe gari da safe bayan na yi wanka na shirya cikin doguwar riga, Adda Maryamu da yaran ta suka gaishe ni, na amsa fuska ta cike da walwala. Daga nan aka kawo breakfast kala kala muka ci.
Da yake tana business, hakan yasa aka dinga kiranta a waya. Ta ce min bari ta je ta dawo. Ko ta kira ni, na je na zauna kusa da ita. Ita ma tun ina jin nauyin ta, har dai daga baya na saki jiki muna ta hira. Ta ce kamar yadda na gaya miki, dole sai kin tashi tsaye kin nemi kariya, sannan zaki ji daɗin yin rayuwa. Na yi matuƙar mamaki lokacin da ji zancen auren ku, saboda duk mun san shi ba mutum ba ne ma abocin kalle kalle. Babu yadda ba a yi da shi ba wajen kawo wacce yake so, amma yayi dole sai da aka haɗa auren shi da Shahida. Abin da ya kuma bani mamaki, bai wuce yadda ya auro ki ba, bayan ya san tsarin mulkin sarautar nan ba a auro bare, dole sai jinin sarauta. Tunda na ji ya yi aure kuma a ɓoye, har sai a ranar ɗaurin auren sannan ya faɗa, na san lallai ba ƙaramin so yake yi miki ba. Na taɓa baki yadda ba za ta gani ba, ba ta san auren manufa ya yi da ni ba, shi yasa har take zaton soyayya ce. Ni na san mutumin nan auro ne yayi dan ya kuma wulaƙanta ni, tun daga shi nan an kai ni gidan bai kula ni ba, har na baro gidan saboda shi ba shi da mutunci. Goggo ta ci gaba da cewa kin ganni nan da a cikin sarautar nake, amma dalilai suka sa dole na baro ta saboda bana son fitina. Bari na baki tarihin masarautar Basan na Bas. Ki gyara zaman ki kuma ki karkada kunnuwanki. Gyara zama na idan dama ina son abin da zai kuma ɗauke min tunani. Gwaggo ta fara da cewa to mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
Barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa a cikin shirin mu na Kibiyan Ajali. Ni ce taku ta kullum Khadija Muhammad, wanda kuka fi sani da Jaruma Hausa Novel. Yau zan karanta mana sakonnin da kuke bar man a ƙasan comment section ɗin, wato comment ɗinku. To, a yanzu zan karanta muku bi iznillahi ta'ala daga yau, daga yanzu in ce muku dai duk littafin da na aka nasa shi, insha Allah za ku ji gaisuwan da nake aika muku a cikin wannan littafin ko kuma comment ɗin da kuke mani a cikin ƙasan wannan littafin. Kar ku tsammanin cewa ban na ganin, ina ganin duk abin da kuke. Allah saka muku da alheri. Allah ya ƙara muku abin da kuke so, mafificin alheri. Ku ci gaba da yi mana sharing group group ɗinku ta WhatsApp da Facebook. Ku danna mana ƙararrawa, sannan ku danna mana liking da comment. Yanzu zan fara daga inda aka tsaya da kuma na jiya kenan a nan 17. Fatima Muhammad Abdullah ta ce, ni ce ta farko. Fatima, mun gode, Allah saka da alheri. Musa Kawo, masha Allah, mun gode maka, Allah saka maka da alkhairi. Zakariya, na so a ce, na so ta zamo daga ɗaya daga cikin service ɗin yaƙi. Allah sarki, ai gashi nan kin zamo na ɗayan ma, tunda har ma biki samu kin yi ba, ai kin ga gashi kin zamo ta ɗaya. Masha Allah. Junnu ko menene? Jimnu Aslam ko Ado. Barkanka da haka kai kuma. Wasu dai babu sunayensu, amma a haka dai zan yi ƙoƙarin in san na ga abin nan. Hauwa Kabir. Hauwa Kabir ta ce mun gode. Masha Allah, mun gode mai yawa, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Mun gode Hauwa Kabir. Khadija Muhammad Lawan, masha Allah tabarakallah, mun gode Khadija Lawan, Khadija Muhammad, Allah saka miki da alkhairi. Lulu Abdullah, masha Allah tabarakallah, mun gode miki, Allah saka miki da alkhairi. Sannan kuma Oyoyo, masha Allah. Asma'u ko Asma ne ma da Larabci ta rubuta, ta ce oyoyo, masha Allah, mun gode miki, Allah saka miki da alkhairi. Rahila Bashir. Rahila Bashir ta ce masha Allah tabarakallah. Hafsa Muhammad, oyoyo, masha Allah, Allah ya biya. Hafsa Muhammad, mun gode miki, Allah saka miki da alkhairi. Na masha Allah tabarakallah, akwai wata yarinya da ta rubuta sunanta dai ban gane me ta rubuta ba dai, amma dai mun gode miki, kin ce masha Allah. Hafsa Muhammad, muna godiya, Allah sa Allah ya ƙara mana lokaci, a ƙara mana lokaci. Lokacin ne fa ina ƙoƙarin ƙara muku, amma ba zai yi ba ne saboda yanayin littafin yanda ya dawo mana. Maku ya ƙoƙari, zan iya ƙoƙari na ga na ƙara muku lokacin. Muhammadu ya ce masha Allah, masha Allah. Muhammadu, mun gode maka, Allah saka maka da alkhairi. Ina godiya sosai sosai. Ina ga in ba haka na muke muku ba, abun ba zai yi daɗi ba. Idris Amina, masha Allah, sannu da ƙoƙari yar uwa. Ina godiya yar uwa, Allah saka miki da alkhairi. Balkisu Abdul, mun gode miki, ni ma na gode muku saboda in babu ku babu ne.
Ina son ku sosai sosai. Kar ku ga ina cika ku da dariya. Ina son ku. Ga wannan kuma ita ma sunanta babu shi, amma ta ce masha Allah muna to godiya ne ma kun sa mun kubbi a tsakiyar, na gani, Allah saka da alkhairi. Basira Sani Abba. Basira Sani Abba ta ce masha Allah muna godiya anti. Ni ma ina godiya anti na ne ni kaɗai. Fatima ya ta nuna min alamun kin yi daidai. To Fatima, ni ma na gode miki, Allah saka miki da alkhairi. Hajiya Jamila Saudiya, a'a ha mutan Saudiya. Muna godiya Jamila, Allah saka miki da alkhairi. Ta ce masha Allah, ni ma masha Allah ina godiya. Bari ni miki ta irin garin ku suka ce masha Allah, masha Allah, jazakillahu khair. Sannan anan kuma aka ce Rabi ta ce to Khadija, Allah ya fidda ki daga cikin sharrin masharrata. Muna godiya ka Rabi, haka ne gaskenki ne, ai duniyan nan abin tsoro ne. Mana Abba ta ce tsoro nake je kar wani abu ya shiga tsakaninsu ta kama shi, domin sai hakan ta faru kuma za su fita da jin ganin duk sharrinsu da su kan aikatawa. To muna godiya. A har yanzu muna nan muna ci gaba da littafin nan, sai dai mu ce Allah saka muku da alheri. Naku ne ta kullum Khadija Muhammad. Muna godiya, Allah ya saka muku da alheri, ya biya ku da mafificin alheri. Sannan kar ku manta ku danna mana subscribe, comment, sannan da yi mana sharing ɗin shi zuwa group group ɗinku ta WhatsApp, Facebook da abokanan arzikinku. Ina godiya saboda sabon farin ciki na ce to bari yau in karanta muku saboda ku gane cewa ina tare da ku. Wallahi ina tare da ku, ina matuƙar son ku. I love you all. Mwah.